Shekarun ba bai daɗe ba, bai wuce shekara 4 ba, akwai yarinyar da ta kai babanta ƙara a kotu akan wani rikici na gado. Ya zo ya yi gininsa ko ɗaki uku ne, abin nan addansa ta ce ya zo ya yi. To addar kuma ita ta girmar da yarinyan. Ita kuma abin da yarinyan baban ya saki mahaifiyarta ne, sai da ita wajen addan ta girmar da ita. Sai baban ta ce ta mahaifiyar sai ta ce abin nan goggonta kenan ko, sai ta ce ta bar wa yar gaba ɗaya gidan, na baki gidan. To alhalin kuma ta ba shi dama, shi kuma wancan ya zo ya yi gini a wuri, ya gina ɗaki biyu. Shikenan shi baban ya ce ɗaki biyun nan da filin su nasa ne, ita kuma yarinya ta ce duka gidan nasa ne, bai da rabo, sai dai cire gininsa kenan. Aka yi ta aje a dawo, yarinyar nan sai ta je ta maka shi a kotu, ta kai ƙaran baban. To da aka kai wa alƙali, shi lauyan da aka ɗauko na yarinyan kenan, lauyan da ta ɗauko, sai ba alƙalin haƙuri, ya ce don Allah shi yana son wannan shari'a tsakanin yarinyan nan da babantan nan, yana son a bashi izini a ɗage ta daga kotu a kawo ta wurina in musu sulhu. Shikenan sai suka zo wurina in musu sulhu. To amma baban bai zo ba, aka zo da yarinya tunda ita ta yi ƙara. Na mata tambayoyi, na ce me yasa kika kai ƙaran babanki, mahaifinki ki kai ƙaransa akan abun duniya? Gidan nan zai iya rabuwa, za a iya raba shi, ki bar masa inda ɗakunansa suke da filinsa. Sannan na mata tambayoyin da gidan zai iya rabuwa, a fidda ƙofa ma daban, ke kuma ki riƙe nan. Amma mahaifinki a ce kin kai shi ƙara wanda ya sababin zuwanki duniya? Na kamba ma mata abun. Sannan na gama ta ce malam wallahi suna ne kawai mahaifina ne, a suna ne mahaifina, amma duk abun da ya kamata uba ya yarsa wallahi bai mini ba. Tun da ya haife ni ya jefar da ni, yana gari kaza, ta faɗi garin kawai, ba ruwansa da ni, komi wannan gwaggon nawa ne take yi. Sai ta faɗan abubuwa ba daɗi. To duk da haka dai nace yayi kuskure, amma wannan bai zai halatta miki ki rikici da babanki ba. Ko ba kuma yana da falalan ya auri mahaifiyarki, ya sababin zuwanki duniya, baki zama yar shege ba. Cewa kina da baban shi kansa ma falala ne. Cikin na ba ta haƙuri ta barwa baban wannan ɓangaren. To kaga irin wannan yana faruwa. To wani kuma ba wannan hujjan ma, kawai yaro ne ya kangare ko kila yana shaye-shaye sai je maka babansa a kotu kawai. Wani ma bai da gaskiya, baban sai masa wani abu, wani dan abun duniya baban ya karɓa wurinsa, ko bashi ma kila ya karɓa wurinsa, ya ce san bai yadda ba, yana ƙwace masa kuɗi, yana kaza, yana karɓa masa kaza. So sai kaga an je kotu ba daɗi abun. So ya kamata alƙali in irin wannan ne nemi ayi sulhu, a je ayi sulhu, domin kai shari'a tsakanin uba da ɗa, to ya da su ga juna daga baya? Kaga gaba kan ya shiga tsakanin su har abada. To sai a ce a je ayi sulhu, ko shi alƙalin ya yi sulhun ba shari'an ba, a gida ko a ofis, ko kuma ya tura wajen wani sai ya yi sulhu wanda ake ganin za a iya sauraron sa, duka ɓangarori guda biyun za su saurare shi.